هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسوله.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Me haƙuri da rashin farawa da aka yi da wuri saboda an samu matsala wajen shirye-shiryen kayayyakin karatu. Yadda aka sanar, za a dinga fara a ƙarfe 10 ne. Wannan shine zai zama majalisinmu na biyu da muke yin ko muka fara karatu akan littattafan nan shahararru na mazhaban Malikiya, littafin Al'akhdari da kuma littafin Al'ashmawi. Wannan zai zama majalisinmu na biyu kenan. Lissafin kwanan wata zai zama 20 ga watan Almuharram shekara ta 1443, ya dace da 29 ga watan 8, watan August, shekara ta 2021. Muna cikin shimfiɗar da malam mai Ahlari, Allah ji kansa da gafara, yake yi kafin ya shiga cikin tattaunawa akan abin da ya shafi fikihu. Yana kawo mana waɗansu abubuwa. Kamar yadda na faɗa, malam ya yi hikima a cikin littafinsa, ya fara tattaunawa akan, sai ya fara baka wani orientation wanda zai taimaka maka ibadarka sai ta samu karɓuwa. Idan ya gyara zuciyarka, ya gyara aƙidarka, to shine sai ibada kuma sai ta samu karɓuwa. Shi yasa ya fara da wannan shimfiɗa. Gabar da muka tsaya shine yana tattaunawa akan waɗansu abubuwa da ya ce ya kamata cikakken mutum ya nisance su. Yana lissafa waɗansu afatul lisan, waɗansu abubuwa wanda harshe ne yake aikata su. Shine gaba ta 12, wa ya haramu alaihi alkadhibu wal gibatu wan namimatu. Mun tsaya akan inda muka tattauna akan giba, muka tattauna maganganun malamai akan me ake nufi da ita, har ma mun tattauna akan maganganun da malamai suka cewa akwai gibar da ta halatta. Gabar da za mu tashi shine wannan mimatu. Mala ya ce haka nan ya haramta ga shi cikakken mutum baligi mai hankali annamimanci. Ya sani annamimanci haramun. Malamai suna ta'arifin annamimanci, suna ba da ma'ana, definition na annamimanci, suna cewa wahiyar naqalul kalami bainan nasu ala jihatil ifsad, shine yawo ɗauko maganganu tsakanin mutane daga wannan zuwa wannan da manufan kawo ɓatanci ko rashin jituwa tsakanin mutane. Wannan shi ake ce masa annamimanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce wanda al'imam Muslim ya fitar da shi, Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Musnad, ya ce: la yadkhulul jannatan namam, duk wanda yake annamimanci ba zai shiga aljanna ba. Haka ne yana daga cikin matsala ta annamimanci. Hadisi ingantacce wanda Imam Ahmad ya fitar da shi, haka nan al-Imam Bukhari da Imam Muslim su ma sun fitar da shi, ya yi nuni da cewa yakan janyo azaba kabari. Daga cikin sabubban da suke janyo a yi wa mutum azaba a cikin kabarinsa akwai annamimanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta waɗansu kaburbura guda biyu, ya ce waɗannan na cikin kaburburan ana musu azaba ne. Ya ce kuma ba ana musu azaba akan wani babban abu ba ne. Wasu malamai sun ce abin da yake nufi ba ana musu azaba akan wani babban abu ba ne ba, ai fi za a muhim a riya wasu suna ganin kamar ba babban abu ba ne, amma ashe abun babba ne wajen Allah maɗaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: amma ahaduhuma, ɗaya daga cikinsu abin da ya janyo ake masa azaba a cikin kabarinsa, fa kana yamshi bin namima, yana yawo da annamimanci tsakanin mutane. To wannan sai ya nuna kenan daga cikin sabubban da suke janyo a yi wa mutum azaba a cikin kabari akwai annamimanci, wanda yake yawo da maganan wannan ya kai wannan domin ya kawo ɓatanci a tsakaninsu. Malamai suna cewa idan mutum ya zo maka da annamimanci cewa wane ya ce maka kaza na ɓatanci.
To mafi karanci ka yi abubuwa guda uku. Na ɗaya, suka ce ka ƙaryata shi kawai, ka ɗauka cewa abin ƙarya ne, ka ce ba zai yiwuwa ne ce mun haka ba. Wannan wata hanya ce da za ta toshe ƙofar da ba za ka dinga samun irin waɗannan ba. Kana zaman ka lafiya, hankalinka a kwance, kawai wani ya zo ya gaya maka wane ya ce ma kaza, wane ya ce ma kaza, yanzu shi ya fi cutar ka. Ko da wancan wanan ya ce ma kaza, tunda baka ji ba, yanzu hankalinka a kwance yake. Yanzu sai ranar alkiyama za ka amfana da ladar da wancan ya cutar da kai. Amma wanda ya fi cutar ka shine wanda ya zo gaya ma magana, shi ya fi cutar da kai. Hankalinka a kwance, zuciyarka a wanke, haka kawai ya zo ya ce su wane da su wane, wane yana ce ma kaza, wane yana ce ma kaza, ba shakka shi ya fi cutar da kai. Shi yasa malamai suka ce a mataki na farko ka karyata shi, ka ce wannan maganan taka ban yarda da ita ba, ƙarya ne. Na biyu, ka hana shi, ka ce to kuma ka ji tsoron Allah, wannan abin da kake yi ya saba wa karantarwa addininka, bai kamata ka dinga yin haka ba. Ko da ya faɗa min wannan maganan, kai yanzu ka zo ka faɗa min menene ribarka? Shine sai ka hana shi. Abu na uku, malamai suka ce kuma sai ka kyautata zato ga ɗan uwanka wanda aka ce ya gaya ma wannan magana. Ko da bayan wancan ya tafi, idan zuciyarka tana ta ƙoƙarin ta kawo maka kila fa wannan ya faɗa maka, kai kuma sai ka danne, ka kyautata wancan ɗan uwan naka zato cewa ka san wannan ba zai faɗa maka haka ba. In kai haka ka huta. Malamai suna cewa duk wanda ya kawo maka annamimanci, to shi ma zai kai annamimancinka. Shi yasa ba shi ne masoyinka ba. Akwai abin takaici ƙwarai da gaske, wannan annamimancin ya rusa tafiyoyi da yawa, ƙila a siyasa, ƙila a zamantakewa, a ma'aikatu. An samu rushewan dangantaka da yawa saboda kai wanda annamimai suke yi a tsakanin mutane. Waɗansu ma annamimancin ya zama abin da zaka ce kamar sana'a ne a wajensu. An ce waɗanda suka shigo da mashin su shigo da su cikin nan sosai wajen tanki inda za a ba su kulawa sosai. Wanda suka zo da mashina su shigo da su cikin masallacin wajen tankunan can domin a ba su kulawa sosai. Don haka duk abin da kaga musulunci ya ɗauki babban mataki a kai, to za ka samu abin yana da matsala. Daga cikin abubuwan da musulunci ke ɗaukan hukunci mai zafi a kan shi shine duk abin da zai kawo rarrabuwa da rashin haɗin kai da ƙiyayya tsakanin al'umma, to sai kaga hukuncin shi mai zafi ne. Saboda manufan addinin musulunci al'umma su zama 'yan uwa, al'umma su zama suna da shiri a tsakanin, suna da kyautata wa juna zato, suna ƙaunar junansu. Shi yasa duk wanda ya ɗauki hanyar ruguza wannan kwanciyar hankalin da soyayya tsakanin musulmi, to sai kaga addinin musulunci hukuncin da zai ɗauka akan shi yana da zafi. Shi yasa annamimi aka ce ba ma zai shiga aljanna ba, saboda rusa dangantaka mai kyau yake yi, wanda kuma shine manufan addinin musulunci. Manufan addinin musulunci al'umma su zauna cikin rayuwa mai daɗi da ƙaunar juna. Kamar da na faɗa, wannan annamimancin ya rusa, ya raba masoya da yawa, dangantaka da ɗaɗɗiya annamimai sun rusa ta saboda manufofinsu, ko dai samun matsayi a wajen wanda suke kaiwa annamimancin, ko kuma saboda samun wani abu na duniya, ko kuma haka nan kawai don ƙyashin rashin jin daɗin hassadan ganin su suna tare. Abin da ya fi muni shine wannan annamimancin har cikin tafiya ta addini za ka ga ya shiga ya rusa abubuwa da yawa, wanda asalin tafiya ce ana yi don neman yardan Allah kawai. A tafiya ce ta neman yardan Allah ba neman duniya ba, amma ita ma da yawa sai da annamimai suka shiga cikinta suka rusa ta. Na sha faɗa cewa babu wata tafiya a nan ƙasar da zaka kalle ta, ko ta 'yan wace ƙungiya ce, wadda zaka gan su a haɗe suke tsaf kansu ɗaya ba su rabu ba. Za dai ka iya ganin su kamar a dunkule, amma in ka shiga ciki za ga akwai rabuwa a ciki. To daga cikin abin da yake haifar da wannan rabuwar shine kai kawo da annamimai suke yi. Su je wajen wannan su ce kaza, su je wajen wannan su ce kaza, su je wajen wannan su ce kaza, sai ka ga tafiya an ɗauko ta kuma nufa ɗaya, amma kuma sai ka rasa me yasa take tafiya guda ɗaya, me yasa duk ta rabu. Babu shakka daga cikin matsalan akwai wannan annamimanci din. Wani mutum ya zo wajen Umar bin Abdulaziz ya kawo masa annamimanci. Ranka ya daɗe, ana ce maka za wane da wane da wane suna ta magana a kanka. Sai ce to shikenan zauna, yanzu tun da ka zo min da maganar waɗancan, to yanzu za ka faɗa cikin ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu. Akwai ayoyi guda biyu da dole sai ɗaya ta hau kanka. Ya ce Ko dai yanzu sunanka fasiki kafin har a yi bincike. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Yace yanzu sunanka fasiki, dole ka hau kan wannan ayi tunda ka zo da labari. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya yi nuni duk wanda ya zo da labari irin wannan asalinsa fasiki ne har sai idan an yi bincike. Ya ce ko kuma za ka hau ayar da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa hammazin masha'in binamim. Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta daga cikin munafukai za ka gansu suna yawo da annamimanci tsakanin mutane. Ya ce dole sai ka zama ɗaya daga cikin waɗannan, ko dai ya zama yanzu fasiki ne kai har sai an yi bincike. In ya tabbata kuma wancan ya faɗa, to yanzu ka dawo kuma maganan masu yawo da annamimanci, ka ga ba mafita gaba ɗaya kenan. Sai ya ce in kuma ka so to yanzu sai in gafarta maka. Sai ya ce to ina so ranka daɗe a gafarta mun, wala a'udu ilaihi abadan, ba zan sake aikata haka ɗin ba. To da shugabanni da jagorori da za su dinga ɗaukar wannan salon, su ma za su huta. Duk wanda ya zo maka, wane ya ce maka kaza, wane ya ce maka kaza, maganan gaskiya shi ya fi cutar da kai. Saboda kafin ya zo zuciyarka a kwance take, zuciyarka a wanke take, baka jin haushin kowa. Amma yau ya zo maka da maganar da zaka kwana cikin bakin ciki, yanzu wannan shine ya taimake ka? Ai bai taimake ka ba. Ya zo maka da maganar da ka kasa bacci, yanzu da suwana da suwana duk abin da ne musu su ne suke ce min kaza, yanzu da suwana nake ganin su kamar su masoyana ne, amma su za a ce suna ce min kaza. Sai ka kwana kai ta juyi cikin dare cikin bakin ciki, wanda ba dan shi ba da baka samu kanka a cikin haka ba. Kaga cutar da kai. Dama abin da ake cewa sai ka ɗauka in maganan a zage ka ne, in maganan wani ya ce baka yi daidai ba, dama ka kaddara kana da wannan. Ba wani ɗan adam wanda duniya ta taɓa yi wanda duka duniya ta yadda da abin da yake daidai ne ba a soke shi ba. Da wani zai samu haka, da manzon Allah ya samu haka sallallahu alaihi wasallam. Amma sai da ya fara da'awa ba tun a cikin gidansa bai fara samun makiya. To dama sai ka shirya, ba kowa duk inda ka kai da kyakkyawan hali da kyakkyawan ɗabi'a da kwatantawa ba za ka iya samun ƙaunan mutane gaba ɗaya ba, ba za ka iya samun yaban mutane gaba ɗaya ba. Duniya ba taɓa yin wani mutum wanda duka duniya ta haɗa akan yaban shi ba. Da kada ka ɓata kanka lokaci cewa dama ka gamsu cewa ana zagin ka, ka yadda cewa waɗansu na ganin baka iya ba, ka gamsu cewa waɗansu ba sa son ka. Dole sai ka yadda da haka, ka ji a zuciyarka dama waɗansu na zagin ka. To kaga yanzu baka san su waye ba, hankalinka a kwance yake. Annamimi shi ya ɓata maka lokaci, ya zo yake so ya gaya maka ai suwane ne, suwane ne, suwane ne suke zagin ka. Imam Malik, Imamu Darul Hijra, Allah ji kansa da gafara, a Madina yakan tambayi almajiransa, to wannan da'awar da muke yi ya mutane suke cewa a cikin gari? Ce to ai gaskiya mutane da yawa suna yabawa, suna jin daɗin abin da ake yi, amma dai akwai waɗansu kuma waɗanda su suna ta yin suka. Ya ce to dama haka al'amarin yake, a haɗa a sukan mu shine za mu ce to muna da matsala, amma dama haka duniya ta gada, duk abin da wani zai yi sai an samu waɗanda za su soke shi a kanta. Da haka kada ka ɓata kanka lokaci akan abin da annamimi zai zo maka da shi. Malam kuma sai ci gaba da cewa wal kibur, waɗannan su kuma waɗansu matsaloli ne waɗanda suka shafi afatul qulub ne, waɗanda suka shafi zuciya. Yanzu kuma ya sake komawa zai sake wanke maka, gyara maka zuciyarka. Wancan afatul lisan ne ya kawo, su giba, su ƙarya na harshe ne. Yanzu ya sake dawowa kuma zai sake wanke maka zuciyarka daga waɗansu abubuwa da za su taimaka maka ka yi rayuwa cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Sai ya ce wal kibur, gaba ta 13 kenan, da kuma girman kai. Ka nisanci girman kai. Shi ma girman kai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya bada ta'arifinsa. An samu shi ma definition na girman kai daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce shine baɗarul haq wa ghamdun nas, bijirewa gaskiya da kuma raina mutane, shine girman kai. Sahabin da ya ce ya Rasulallah, ni mutum ne wanda nake son kwalliya, na ga tufafi na kullum masu kyau, na yi kwalliya in ganni fes, yanzu wannan ba zai zama girman kai ba? Annabi ya ce a'a, ai shi Allah ma mai kyau ne, yana son ya ga abu yayi kyau. Amma abin da ake cewa girman kai shine in karɓar gaskiya. Abin gaskiya ne, ka san gaskiya ne, amma kila dan waɗanda suka faɗa maka ba su isa ba, ko kuma kai matsayinka ya fi ƙarfin kai aiki da wannan gaskiyar, da kuma raina mutane. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine girman kai. Wannan girman kan yana daga cikin manya-manyan zunubai.
Shamsuddin Zahabi a cikin littafinsa Kitabul Kaba'ir da ya lissafo manya-manyan zunubai, ya kawo da wannan laifin na girman kai cewa yana daga ciki, har sai da ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce ce: la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibrin. Ba zai shiga aljanna ba wanda duk a cikin zuciyar shi akwai wani awo ɗan ƙarami ko da na ƙwayar zara ne na girman kai a cikin shi. Wato shi yasa a wata ruwaye wanda Imam Muslim ya fita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi isa ni ne wane, isa da girma na Allah ne. Duk wanda shi yake jin shi ma ya isa, to yanzu yana rigima da Allah ne. Da haka sai ya zama Allah Maɗaukakin sarki zai azabtar da shi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'izzu izaru, buwaya mayafi ne na Allah Maɗaukakin sarki, girma na Allah ne. Allah ce duk wanda ya yi jayayya da ni ciki, shi ma ya ce ya isa. Ba wanda ya isa sai Allah, shi ne asali, ba wanda ya isa sai Allah. To mai girman kai yana nuna shi ma ya isa, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki zai azabtar da shi. Yana da cikin manya-manyan laifuffuka girman kai. Ka ƙi karɓar gaskiya duk da gaskiya ta bayyana, ka raina mutane, ka ɗauka duk mutane ba su kai ka ba, ka ɗauka kai ne kake sama da kowa. To wannan yana daga cikin girman kai. Ibn al-Qayyim, Allah ji kansa da gafara, wani lokaci da yana magana akan girman kai sai ya ce to amma akwai kuma kwarjini da Allah yakan ba waɗansu daga cikin bayinsa. Idan zuciya ta cika da san Allah da girman Allah a cikinta, to Allah Maɗaukakin sarki yakan ba waɗansu bayin kwarjini. Ba su suke nuna sun isa ba, amma kai da ka kalle su sai ka ji sun isa, sai ka ji su da wani girma a cikin zuciyarka. Ya ce to wannan kwarjini ne, ya kamata a bambance tsakanin girman kai da kwarjini. Shi mai kwarjini a mu'amalarsa ba za ka ga girman nuna isa ba, amma da za ku haɗu ya kalle ka, ka kalle shi, kullum sai ka dinga jin wani irin girman shi a cikin zuciyarka. To wannan kwarjini ne da Allah Maɗaukakin sarki yake ba da shi. Malam Ibn al-Qayyim, Allah ji kansa da gafara, ya ce ya kamata mutane su gane bambancin shi da girman kai. Malam ya ce daga cikin kuma afatul qalb, ya ce wal ujub. Ana fassara shi da asali daga ajab ne, mamaki, wato mutum ya riƙa mamakin kanshi, yanzu shine kaza. Suna fassara shi da cewa shine shi al-mu'jib yanzuru ila nafsihi bi ainil izza. Shi mai jijji da kai kullum yana kallon kanshi da ido na buwaya da isa, yana jin shi ya isa. Wa yanzuru li ghairihi bi ainil ihtiqar, amma yana kallon wanda ba shi ba kuma da kallo na wulakantarwa, na rashin isa. Wannan shine al'ujubu din, jijji da kai. Jijji da kai, ka dinga jin kowa bai isa ba, kowa a ƙasan ka yake, ba wanda ya isa sai kai. Kullum kana jin kanka kai kai ne, kai ka isa, amma kuma kana kallon kowa bai isa ba. Shi yasa waɗansu malaman suka ce su suna ganin kawai wannan al'ujubu ɗin wani yanki ne na girman kai, shi ma girman kai ne. Waɗansu malaman suka ce a babu shakka akwai bambanci tsakanin girman kai da jijji da kai. Akwai bambanci, ƙila yana iya yiwuwa mai jijji da kai yana da girman kai, amma ba lallai ne dukkan mai girman kai ba ya zama yana jijji da kai. Waɗansu malaman gaskiya sun kasa bambance waɗannan abubuwan guda biyu, suna ganin dole zai zama abu ɗaya ne kawai, sai dai ko jijji da kai wani nau'i ne daga cikin girman kai ɗin. To malam yana gaya mana cewa shi ma yana daga cikin manya-manyan laifuffuka, Allah baya so. Allah baya so ya ga mutum yana nuna shi kaɗai ya isa, ba wanda ya isa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da al-Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi, ya ba da labari cewa wani mutum ya taɓa fitowa ya jure izarahu min al-khuyala, yana jan tufafinsa a ƙasa saboda isa, saboda taƙama. Ya yi tufafi, tufafin da jan ƙasa suke don ya nuna wa duniya ya isa. Ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ji haushin wannan bawan abin da yake yi. Ya ce sai Allah ya sa ƙasa ta ƙasa da shi, ƙasa ta janye shi, ta yi ƙasa da shi. Ya ce fahuwa ya tadalzalu fil ardi ila yawmil qiyamah. Yanzu haka yana can yana yin tayin ƙasa, zai tayin ƙasa har zuwa tashin alƙiyama.
Kawai kwalliya ya fito daga gida yana jan tufafinsa a ƙasa, yana nuna wa duniya shi wani ne ya isa. Allah Maɗaukakin sarki ya ji haushin wannan ɗabi'a tashi, ya ce ƙasa ta janye shi, ta yi ƙasa da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙasa ta yi ƙasa da shi, tana kuma yin ƙasa da shi har zuwa tashin alƙiyama. Wannan hadisin, kamar yadda na faɗa, al-Imam al-Bukhari da Imam Muslim duk sun fitar da shi, hadisi ne mai daraja ta ɗaya. To kaga Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye misali tun a duniya yadda yake kyamatan waɗanda suke nuna sun isa, suke nuna girman kai. Sai mala ya ci gaba da cewa war riya da kuma riya. Malamai suna cewa abin da ake cewa riya shine ishrakul abdil khalqa fil qasd lil ibadat allati la yanbaghi an takuna illa liwajhillah. Mutum ya hada wani abokin halitta a cikin manufa ta yin ibadar shi, a cikin ibadar da Allah kadai ake yi wa, neman yadda Allah kadai ake yi, shi kuma sai ya shigar da wani. To wannan shi ake ce masa riya, shigar da waɗansu ko wata manufa wadda ba dan Allah ba a cikin ibada, ibadar da dan Allah kaɗai ake yin ta. Ibn Rajab Alhambali, Allah ji kansa da gafara, ya ce ita riya za ka kalle ta da nau'ika daban-daban. Ya ce akwai riyar da ake ce mata tsantsan riya, wadda gaba ɗaya ma duka aikin an gina shi ba saboda Allah ba. Ibadar gaba ɗaya dama tun farkonta dalilin yin ta ba dan Allah ba ne ba. Ya ce shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta ɗabi'an munafukai cewa haka suke: wa idza qamu ila salati qamu kusala. Me yasa? Yura'una nas. Dama manufarsu su nuna wa mutane. Dama gaba ɗaya abin da yasa suke zuwa masallaci a gansu suna yin sallah, dama dan dai mutane su ga cewa suna yin sallah ne, amma ba dan Allah suke yi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallan asuba da sallar isha'i tana ba su wahala, saboda tana da wahala fitowa, sannan kuma wani lokaci ne wanda duhu ne, ba gane za a yi sosai ba. Shi yasa suna daga cikin hanyoyin da suke gane munafukai, ba a ganin su sosai a sallar asuba, ba a ganin su a sallar isha'i, saboda tana ba su wahala, sannan manufarsu ba ta cika sosai a wayannan lokutan. To wannan ita ce misalin shirka riya, wadda dama gaba ɗayanta mutum ya yi aikin ne ba don Allah ba. Har yanzu idan za ka yi wani aiki ko wata nafila ko karatun Alkur'ani ko wani wa'azi, amma dai don waɗansu su yaba, don waɗansu su ji daɗi, don waɗansu su girmama ka, to shi ma yana daga cikin riya tsantsa. Mala ya ce akwai kuma riyar da wadda ita cakuɗawa ake yi. Asali mutum yana so ya yi saboda Allah Maɗaukakin sarki, amma a lokaci guda kuma sai ya shigar da waɗansu manufofin. Misalin wanda ya shigo masallaci zai yi sallah, tun daga gida har zuwansa masallaci manufarsa shine zo ya bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. To amma da ya shigo masallacin kuma sai ga akwai mutane a cikin masallacin, ƙila suna kallon shi, ƙila suna sauraron irin karatun sallar da zai yi. Yanzu kuma sai ya canja salo, inda shi kaɗai zai yi sallar zai gaggauta ya bubbuga ya yi. To amma yanzu kuma yana kallon waɗancan mutanen, ya kamata su ga shi ma ya fa iya sallar nan, kuma su san ya iya karatun Alkur'ani mai kyau. Sai ya kyautata karatun, sai ya kyautata sallar don waɗancan su yaba masa, su ɗauke shi, su girmama shi akan cewa ya iya sallah. To wannan ita ma wannan riyan, waccan dama ta farko baka da lada, dama gaba ɗaya baka gina saboda Allah ba. Wannan kuma haɗawa kai da manufan Allah kuma ka shigar da waɗansu. To ita ma wannan hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ni ne mafi wadata abokin tarayya, a haɗa ni tarayya. Ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce ni na fi ƙarfin a haɗa ni aiki da a haɗa ni tarayya da wani. Ai wadatar da Allah Maɗaukakin sarki yake da ita, abinda Allah Maɗaukakin sarki ya mallaka ya wuce a ce ana yin aiki ana haɗa shi da shi da wani su zo su yi amfana da wannan aikin. Idan ka yi aiki kana son Allah ya karɓa, kuma a lokaci guda kana son wani shi ma ya yaba ko ya ji daɗi ko ya girmama ka, yanzu ka haɗa Allah da wancan duk su zo su amfana da wannan aikin. To shi ko Allah Maɗaukakin sarki da komai bauta masa yake yi, kowa bauta masa yake yi, Mecece ibada ka da har sai ka haɗa shi da wani? Da haka sai ya ce wa man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, asharaka fihi ma'i gairi, ya haɗa ni da wani na, yana son in ba shi lada a lokaci guda kuma yana son waɗansu su yaba, yana son waɗansu su ji daɗi. Allah ya ce ni na bawa wancan, ni wadata ta tafi ƙarfin a haɗa ni mu raba ni da wani. Shi yasa ya ce ranar alkiyama idan sun zo, waɗanda suke yin aiki na Allah kuma suke so mutane su yaba musu ko su ji daɗi akan wannan aikin, Allah zai ce musu ku tafi wajen mutanen da kuke nuna wa ayyukanku a duniya, ku je ku ga za ku samu wani abu. Ba suwana suwana kaso su ga su yaba ba, su ce ka iya, su girmama ka, to ka nuna musu. Yanzu yau ranar alkiyama ranar ba da sakamako, ka tafi kuma sai su baka sakamakon aikin da kai. Kaga wannan shine ƙarshen asara kenan. Ita ma wannan riyan kenan nau'i ta biyu, ita ma aikin ɓaci yake yi, baka da ladan shi. Duk aikin da ka saka wani, shi Allah ya ce wadatar shi tafi ƙarfin haka. Kuma za ka yi kalla duk wani abu da kake gani tasbihi yake yi wa Allah maɗaukakin sarki. Mala'ikun Allah, Allah kaɗai san iyakarsu, su ba sa saba mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya dawo daga mi'raji daga sama, ya ce sama ta yi nauyi, sama ta cika, ya ce kuma ta cancanci ta yi nauyin, ta cancanci ta cika ɗin. Ya ce babu wani guri a sama inda za ka sa ƙafarka face akwai wani mala'ika ko yana ruku'u ko yana sujada ga Allah Maɗaukakin sarki. To kaga in wannan kai yan bautar taka kake ji har a ciki zaka ba wani kaso a cikin kasan Allah, to Allah ce shi ya wadata. In bau ibada yake so ma, to yana da waɗanda suke bauta mishi ba sa saba mishi. Tare da cewa Allah Maɗaukakin sarki ibada da bautar da ake yi tana komawa kan bayin ne, ba shi take amfana ba. To wannan shine wani nau'in na wanda riya take shiga ciki. Akwai kuma wani nau'in da shi ma yakan samu na riya, yakan shiga shi ma sai riya ta ɗan bi ciki, kamar irin wajen ba da sadaka, wajen aikin hajji. Suna daga cikin abubuwa da akan samu wasu lokutan riya takan shiga a ciki. Asali saboda Allah ya fito zai yi sadaka, to amma kila a garin ba da sadakan yana cikin yin sadakan kuma sai riya ta faɗo. Yana ƙoƙari amma yana danne riya, shaiɗan yana kawo masa amma yana dannewa. Shine malamai suke saɓani, aikin da mutum yake yi ko na sallah ko na zakka ko na sadaka, yana badawa, shaiɗan yana kawo masa riya, ko karatun alkur'ani, shi kuma yana danne riyan, yana so ya wanke zuciyarsa cewa shi fa dan Allah yake. Shi kuma shaiɗan yana sake nuna masa, yana ƙara nuna masa riyan, cewa yana ƙara nuna masa yana ƙoƙari fa. To wannan shine wanda malamai suka yi saɓani a kan shi, cewa to wannan aikin yana ɓaci gaba ɗaya ko baya ɓaci gaba ɗaya. Waɗansu daga cikin malamai suna ganin gwargwadon yadda mutum yake danne riyan, shaiɗan yana bujiro masa, shi kuma yana ƙoƙarin danne ta, to Allah maɗaukakin sarki zai yafe mishi. Waɗansu daga cikin malamai kuma suna ganin in aikin hawa-hawa ne, yanki-yanki ne, wanda ya wuce riyar bata shiga ciki ba shi an karɓa, daidai inda riyar ta shiga kuma shikenan shi ya rushe. Inda daga riyar ta shiga ciki daga nan ya rushe. Kila kana ta karatun alkur'anin kana yi, kila kai ɗaya ne, yan san da wani ya shigo kuma sai ka ɗan ji suwana ne suka shigo, to na san yanzu za su ji mu ma fa ƙur'anin ba baya ba ne. To ayoyin da kai kafin shigowarsu sun wuce, yanzu ayoyin da ka sa wannan abun a zuciyarka to kuma su matsalar ta shiga cikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yake cewa sahabbai a hadisi ingantacce wanda al-Imam Ahmad ya fitar da shi, babban malamin hadisi al-Imam al-Albani Allah ji kansa da gafara ya inganta shi, Abu Sa'id al-Khudri yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi abin da nafi jiwa mutane tsoro shine shirka karama. Suka ce ya ma'aikin Allah, wacce ce kuma shirka karama? A wata ruwa ya ce ɓoyayyar shirka, ɓoyayyar shirka.
Suka ce, ya Rasulullah, mecece boyayyar shirka? Sai ce an ya kumar rajulu ya amalu limakani rajulin. Mutum ya tsaya ya ta wani aiki, aikin da ake neman yardan Allah da shi, amma saboda matsayin wani mutum, saboda wani mutum ya yaba, saboda waɗansu mutane su kimanta shi, saboda waɗansu mutane su girmama shi, don haka yake yin aikin. Ya ce to wannan yana daga cikin abin da nake jiwa al'umma ta tsoro. Kenan yana daga cikin afatul qulub shine riya. Ka zama ka sami ikilasi, duk abin da zaka ya zama baka da wata manufa sai neman yardan Allah madaukakin sarki. Bayan wannan mala ya ce wasum'atu, da jiyawa. Wasum'atu, da jiyawa. Babban malamin hadisi Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ji kansa da gafara, ya ce kawai shi abin da yake gani a sum'a shine ita tana da alaƙa da jiyau duk abin da kai wanda ka jiya a kunne don ka samu matsayi ko don a ce ka iya, shine sum'a. Abinda kuma da ida za a ga aikin da kai shine riya. Shi Ibn Hajar ya ce shine bambancin su. A sum'a abin da za ka jiyar, kaman karatun Alkur'ani, kaman zikiri da kake so a ji kana yi ka iya. Ita kuma riya shine abin da aiki ne a aikace, kaman sallah, kaman sadaka da za a ga kana yi. Shi Ibn Hajar yana ganin shine wannan shine bambancin riya da kuma as-sum'a. Waɗansu kuma malaman suka ce a'a, ita sum'a shine abin da za ka yi a ɓoye, kai kaɗai ka yi abinka a ɓoye, amma kuma sai ka zo kana ba da labari, ka zo kana ba da labari. Ƙila washe gari da safe ne ce jiya ne ta kiran waya ka, ce a kai ma ka san ba za ka same ni ba, sannan ai muna ta tsayuwar dare, ina za ka? Kaga wannan sum'a ne wajen wasu malamai. Dama ba za ka same ni ai a irin wannan lokacin mu ai ba a samu. To kaga asalin abun a ɓoye kai, kowa baya nan, amma kuma ba da labarin da kai sai ya zama sum'a. Waɗansu malaman haka suka fahimta, har suke cewa ita ma sum'a ɗin kashi biyu ce, akwai tasmi'us sadiqin, akwai kuma tasmi'ul kadhibin. Akwai 'yan sum'a masu gaskiya. A'a, gaskiya ba wai gaskiya sun yi daidai ba, a'a, abin da suka faɗa ɗin gaskiya ne. Shine mutum ya yi aiki ba wanda ya gan shi, sai ya zo kuma yana ba da labarin domin a girmama shi, domin a kyautata shi, domin ya samu girma, amma tabbas shi ya yi aikin. To shi ma wannan sum'a ne, tana ɓata aiki. Suna ce mata tasmi'us sadiqin, sum'a ta masu gaskiya. Akwai kuma tasmi'ul kadhibin, sum'a ta makaryata. Shi bai ma fa yi aikin ba, shi bai yi aikin ba, sai kuma da safe ya ba da labari ko kuma lokaci ya ba da labari. Kamar wancan mai sallar daren, shi bai yi sallah ba, bacci fa yake yi, amma a ce an ta neman shi da dare, ya ce to ai sannan muna kiyamul layli. Mala ya ce wannan ya fi matsala, shi laifi bi gare. Ya ce ga laifin sum'a, ya ce kuma ga laifin ƙarya. Shi yasa wancan mai dama dama aka ce shi tasmi'u sadiqin ne, saboda shi abin da ya faɗa ɗin an yi, shi ko wannan kwata kwata ma ba a yi ba. Mala ya ce yana daga cikin abin da hasada, daga cikin abin da ke ɓata zuciya shine hasada. Allah maɗaukakin sarki yana ta mamakin to me yasa mutane za su yi hasada? Ba Allah shi yake rabo ba da ɗaukaka da ni'ima da daraja, ba shi Allah yake raba yake ba bayansa ba? Shi yasa Allah yake mamakin to me yasa waɗansu mutane suke hasada? Am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli. Yanzu sai ku dinga yin hasada akan abin da Allah yake ba bayinsa na falala. Allah maɗaukakin sarki ya fifita bayi akan bayi. Kowaɗanne akwai abin da Allah maɗaukakin sarki, kowane bawa akwai abin da Allah yake ɓance shi da shi na ni'ima. Allah maɗaukakin sarki ya ce to saboda me za ku dinga yin hasada akan abin da Allah maɗaukakin sarki ya yi wa waɗansu? Wannan samun mai hasada a cikin al'umma yana daga cikin laifi mai girma, akwai kuma matsala mai girma. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce a cikin addu'a, ya ce wa min sharri hasidin idza hasada, kuma ka nemi tsari daga kariyar sharrin mai hasada a lokacin da yake yin hasada tashi. Kun ga ya kai tashin hankali ƙwarai da gaske cewa mai hasada sai ka nemi tsari da shi. Malamai suna cewa ita hasada yana daga cikin abin da ke cutar da zuciyar ɗan adam har ya cutar da gangan jikin shi. Idan hasada ta yi hasada, bayan damuwar zuciyar Har ramewa mutum sai ya riƙa yi, saboda ciwon da yake cikin zuciya yake damun zuciya yana taɓa gangan jiki. Idan hasada ta yi wa mutum yawa, har ramewa sai ya riƙa yi. Rigimarsa shine me yasa wane ya zama kaza, me yasa Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka wane, ya aka yi wane zai zama kaza, sai ya ji a zuciyar shi baya so. To matsalan hassada shine Allah maɗaukakin sarki shi kuma ba zai fasa yin ni'ima ga bayinsa ba, ba zai fasa ɗaukaka bayinsa ba, ba zai fasa ba da darajoji ga bayinsa ba. To kaga kai da kake yin hassada, to har abada za ka zauna cikin wahala ne, saboda cewa Allah ya ga tunda baka so to bari a fasa ɗaukaka waɗansu, bari a fasa yi waɗansu ni'ima, Allah ba zai yi haka ba. Sai kana ta hassada da waɗansu, sai ka ji to an ce ma wane shi ma ka ji kuma kaza, wane shi ma ya zama kaza, wane ya zama kaza, baka gama rigima da wancan ba fa. Saboda haka Allah ya tsara duniya haka zai ta yi. Baka gama rigima da wancan ba sai ka ji wane shi ma ya samu kaza. Ka zo ka kwanta bacci, ka juya ka juya, ka yi tsaki, haka kawai kai ka sa kanka abinda baka isa ba, abinda ba za ka iya hanawa ba, abinda ba a hannunka yake ba. Shi yasa malamai suka ce ciwo ne, duk ciwo idan mutum ya yi ana ba shi lada ta kafara, amma ya ce ciwon hasada shine ciwon da ba da lada sai zunubi. Ka kwana wannan aka gaya ma abin da wani ya zama, ni'imar da wani ya samu, sai ka ga a daren kai bacci sai ɓarawo, sai dai ɗan ɗauke ka, da ya ɗauke ka kuma da ka farka abin da zai sake dawowa cikin zuciyarka kenan. Yanzu wani wai shine zai zama kaza, yanzu wani su ne kaza, sai kai ta damun kanka. Shi yasa suka ce cuta ce amma ba ta da lada. Kuma abin da za ka taimaki kanka, shi yasa malamai suka ce daga cikin magungunan hasada, daga cikin magungunan akwai imani da ƙaddara. An faɗa ma cewa duk abin da kaga ya faru dama haka Allah ya tsara shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana nuni da cewa ƙaddaran mu ita aka fara samarwa kafin halittar mu. A hadisin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah abin da ya fara halitta alƙalami. Ya ce wa alƙalamin yi rubutu, alƙalamin ya rubuta duk abin da zai faru, duk abin da zai faru, wane zai zama kaza, wane zai samu kaza, wane zai zama. An yi wannan abin kafin a halicci sama da ƙasa da shekara 50,000. Ka kalli dan ka kalli faɗin abin da kake rigima akan shi fa. Kafin a yi sama da ƙasa da shekara 50,000 aka tsara wane zai zama kaza, wane zai zama kaza, wane zai samu ni'ima kaza, wane zai samu daraja kaza, wane zai samu ɗaukaka kaza. Wannan shafin ne ake ɗaukowa daga wancan allon a hadisin Abdullahi dan Mas'ud ko idan cikin ya kai kwana 120 shine mutum yana ciki, shine za a ɗauko masa wannan a ciki bi katab rizqihi, arzikinsa, me zai samu a duniya, me zai mallaka, shi ma sai a zo masa da shi. Kaga abu ne wanda shi ɗan adam an haife shi da duk abin da zai zama, da duk abin da zai samu. To saboda Allah, in zaka yi wa kanka adalci, ya kamata ka yi rigima da wannan abin, ya kamata ka ɓata kanka lokaci akan wannan abin, abin da aka ga an tsara. Alƙalamin da aka yi rubutun aka ce an ɗauke shi, takaddun da aka rubuta sun bushe, dole haka zai faru. Maganin hassada na biyu malamai suna cewa shine gudun duniya. Sai ka ɗauki ma wai ita ka duniya gaba ɗaya ma mece ce. An ji wane ya zama kaza, yanzu wane da ya zama kaza a duniya, wannan shi ke nuna kuma a wajen Allah ya fi ni. Duk abin da mutum ya zama a duniya, idan a ranar alkiyama kai ka shiga aljanna shi ya shiga wuta, ka fi shi. Duk abin da mutum ya zama a duniya, duk ɗaukakar da ya samu a duniya, kun ga wanda ya fi kowa jin daɗin ni'imar duniya, misalin da annabi ya hadisi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa jin daɗin ni'imar duniya a cikin 'yan wuta, idan ya shiga wuta aka saka shi aka tsamo shi aka tambaye shi ka san wani abu daɗi, zai ce bai san mai daɗi ba. Shi kenan har ya wuce. To kaga wannan ita ce fa duniya. Ni'imar da aka masa, ko dai ya mutu a kanta, ko ni'imar ta ƙare, ko kuma ya zama yana raye ma amma ni'imar ba ta da amfani. Tsufa kaɗai da Allah ya ƙaddara mana ya isa ka gane, ya zame maka aya, ka gane cewa ni'ima da daraja ta duniya ba wani abun da za ka damu kanka akan shi bane ba.
Tsufa kaɗai, mutum ya tara dukiya, ya tara jin daɗi da yawa, amma ga shi da ranshi, amma ni'iman ba za ta yi ba. Ya yi gida dogo can sama, hawa hawa, amma za a zo sanda sai dai ba da saƙo ya ce a je a ɗauko mishi wani abu a sama, shi bai isa ya je ɗakin shi na saman ba. To wannan rayuwa in ka kalle ta, menene abin damuwa a kanta? Sannan kuma kwana nawa ne? Kowa kwana nawa zai yi a duniya? Shine abin da malamai suke cewa, abin da zaka ga kai matsayin da Allah ya ajiye ka ya ishe ka, kai dai ka ba Allah kawai. Duk wata ɗaukaka da wani ya samu, wannan ɗaukaka kada ta zama tana da alaƙa da rayuwarka ta damunka. Kwana nawa za a yi? Lissafin kaɗai mutum ya zauna ya ga lissafin daɗewar da za a yi a duniya, za a ga yayi kaɗan da yawa, yayi kaɗan da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowace al'umma akwai lokutan da suke daɗewa a duniya suke zama. Ya ce amma ni mafi yawan al'umma ta shekara 60-70 ne za su zauna. Shekara 60-70, ya ce kalilan tijawis, yan kaɗan ne za su wuce 70, 80, 90, kaɗan ne. Kamar da nake faɗa, duk unguwannin da ka je za ka ga tsofaffi kaɗan ne, saboda ba a daɗewa. Wannan 60-70 ɗin su ne tsofaffin, wanda za su kai 80, 90, 100 su ‘yan kaɗan ne. In ka shiga loko wani lokon haka fito sai ga babu irinsu, ko kuma ɗaya can ɗaya can. Ba fa za a daɗe ba, ba za ma a daɗe ba, ka kwantar da hankalinka. Kuma ka kalli irin wannan shekarun da muke ciki a yanzu, yanda suke tafiya, in ma shekara 90 ɗin aka ma ka kusa mutuwa. Shi yasa nake cewa duk wanda ya shekara 30 ya kusa mutuwa, ko ya yadda ko bai yadda ba. In dai ka yi 30, abin da ya rage maka 60, 70, wannan yanzu kima kaga shekarunka 30 na baya, yanzu 30 ɗin gaba ba su kai kima shekara 10 ba. Ba ka ganin yadda shekarun suke gudu? Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya ga mana hadisin Bukhari, sai an wayi gari duniya za ta zama shekara guda za a ganta kaman wata guda, kaman wata guda. Wata zai zama ya ce kaman juma'a, kaman sati ɗaya. To mu fa a cikin irin wannan shekarun muke. Ka kaddara kana daga cikin wanda za su kai shekara 80, yanzu abin da ya rage maka shekara 50, shekara ka 30. Wannan shekara 50 din ba ta fi kiban shekara 15 na baya ba. Ka kusa mutuwa ma fa, ka kusa ma mutuwa, kake bata kanka lokaci. To wannan daga cikin abin da zaka duniyan ma menene? Kuma inda za ka gane ita duniyan manufan Allah ba wanda aka ba duniya ba shine mafi ɗaukaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce cewa da duniya tana da wata kima da daraja, da bai ba kafiri ya sha ko da makwarwa ɗaya ta ruwa ba. To amma da yake duniyan ba komai ba ce, Allah sai ya ba. Kila da za a lissafa maka waɗanda suka fi samun ni'ima, suka fi samun dukiya, daga cikin ni'ima akwai dukiya ko? Sai kaga a duniyance sai kaga mafi yawan waɗanda suka fi dukiya ba musulmi ba ne ba. Wannan haska maka ake yi cewa ba fa manufan Allah samun ni'imar duniya ba shine ba. Sannan kuma har yau daga cikin abin da zai taimaka maka ka yi haƙuri, ƙila Hausa da kake ji da haushin da kake ji an yi wa ni'imar wani, ƙila kai ma lokacin ka zai zo. Yanzu kai lokacin ka ne bai zo ba, kai ma ƙila ni'imominka suna gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya nuna, ya yi mana nuni da cewa ita duniya yayi take yi, ba ta iya zama da mutum ɗaya. Ya ce ƙa'idan Allah haƙƙun alallahi Allah ya tafi a shay'un illa wada'ahu. Allah ya ɗora wa kansa babu wani abu da zai ɗaukaka a duniya a ga ya zama babba, ya samu ni'ima, ya samu ɗaukaka, ana ta faɗin shi, sai Allah kuma ya sako da shi ƙasa. Duk wanda kake gani ya ɗaukaka ta mulki ko ta matsayi ko ta wani abu ne ake yayin shi, wata rana sai Allah ya sauke shi kuma sai an ba wani. Wannan hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisin da aka yi tsere da taguwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata taguwa tashi wadda kullum ita take yin na ɗaya, amma wani lokaci kuma balaraban ƙauye ya zo aka haɗa ta da tsere da taguwan manzon Allah, sai aka tsere taguwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An saba kullum ita take yin na ɗaya. Hankalin sahabbai ya tashi saboda sanda suke wa manzon Allah za a tsere wa taguwar shi. Madina ta shiru kamar an yi mutuwa. Shine annabi ya kira su ya huɗu ba ya ce kai to baran gaya muku, dama haƙƙi ne akan Allah duk abin da ya ɗaukaka sai ya sauko.
Duk abin da za a yi ta yayin shi, a yi ta surutu, sai wane wane ne, wane ne, wane ne, wata rana sai ya sako, ko bai mutu ba yana raye yanzu kuma sai a daga wani. Haka fa ake yayi ne. Kaga daga cikin abin da za ka kai haƙuri, kila yayin ka yana gaba ma. Da haka shi yasa hasada daga cikin abin da yake cutar da ɗan adam ƙwarai da gaske. Malam yana wanke daga cikin abubuwan da zai wanke maka zuciya kai rayuwa cikin kwanciyar hankali shine zama babu hasada a cikin zuciyarka. Mai hasada baya rayuwa cikin kwanciyar hankali, ga azaba na jiran shi kuma duniyar bai ji daɗin ta ba. Allah ya kiyaye. Malam ya ce yana daga cikin abu na gaba kuma sai ya ce wa ru'yatul fadli alal ghayr, da ganin fifiko a bisa wani. Ko na tsallake? Wal hasasai wal bughd ko? Mala ya ce yana daga cikin abubuwa afatul qalb wanda yake so mutum ya nisance shi, cikakken mutum ya nisance shi domin ya yi rayuwa ingantacciya, ya yi ibada mai kyau wadda Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa, shine ya kiyaye albugudu. Albugudu shine mala ya ce hub diddul hub, nuna ƙiyayya, adawa, ƙiyayya da wani. Mala ya ce hikima shine manufan Allah Maɗaukakin sarki samun soyayya tsakanin al'umman musulmi, kada a samu ƙiyayya a tsakaninsu. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala ta hasadu, sai kuma ya ce wala ta baghadu. Bayan kada ku yi hasada kuma kada ku yi ƙiyayya a tsakaninku. Mun karanta, malam ya kawo mana a baya, da ƙi da so ana gina su ne saboda Allah. Asali ƙi da so ba a hannun mutum suke ba, ana gina su ne saboda Allah. Za ka ƙi mutum ne saboda Allah, kuma za ka so shi ne saboda Allah. Mala ya ce wa ru'yatul fadli alal ghair, wa ru'yatul fadli alal ghair, da kuma nuna ganin fifiko matsayi alal ghair a bisa wani, ka dinga ganin kafu wani, ko dai saboda Allah Maɗaukakin sarki ya maka baiwa ta dukiya ko ta matsayi ko ta ilimi ko ta nasaba, ka dinga ganin wane bai isa ba, ba ɗan gidan wane ba ne ba, ko ba su ne ba. Allah ce a'a, kada ka zama haka. Wala tuzakku anfusakum, kada ku dinga tsarkake kanku. Shi Allah huwa alamu biman ittaqa, shi yafi sanin wa yafi jin tsoron shi. Kada ka dinga ganin kai tunda kana ibada, kana ƙoƙari, kana da ilimi, ka dinga jin to su suwana ba komai ba ne ba, yan wuta ne, ba su da wata daraja, ba su da wata kima a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kada ku tsarkake kawunanku. Allah Maɗaukakin sarki ya yi hani ga waɗanda suke tsarkake kansu, ya ce tsarkakewa sanin waye yake akan daidai, waye ya fi wani, wannan a wajen Allah Maɗaukakin sarki yake. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, ba kwa ganin waɗanda da kansu da kansu suke tsarkake kansu? A'a, balillahu yuzakki mai yasha, shi Allah shi yake tsarkake wanda ya ga dama, shi ya san wa ya fi. Dalilai da yawa suke kawo ganin fifiko a bisa wani. Dukiya, sai ka dinga ganin talakawa ba kowa ba ne ba, ba su da wata kima, ba su da wata daraja. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Hatta sahabbai sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke musu wannan abin daga cikin zuciyarsu. Hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, wani mutum ya zo wucewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jaraba fahimta ta sahabbai, ya ce me za ku ce game da wannan mutumin da ya wuce? Waɗanda suke tare da Annabi sahabbai a lokacin suka ce ya Rasulullah, ai wannan shine wani, gaskiya a nan garin su ne yana daga cikin ƙasƙantattu, wannan yana daga cikin wanda da zai je neman aure wani gidan ba za a bashi ba, da zai je neman alfarma ba za a bashi alfarma ba. Ce wannan dai shine abin da muka sani game da shi. Annabi sai ya shiru har sai da wani lokaci wani mutum shi ma ya zo ya wuce cikin isa da ƙasaita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shi kuma me za ku ce akan shi?
Ce ya ma'aikin Allah, wannan ai su ne garin, ai wannan duk da wahala ya je wani gida neman aure ba a bashi ba, da wahala ya je neman wata alfarma ba a yi mishi ba. Sai annabi ya shiru ya ba su karatu, ya ce to kun ga wancan da ya taɓa wucewa kuka ce ba komai ba ne, a wajen Allah ya fi wannan cikin duniya, mil'ul ard, mil'ul ard, cikin duniya da wannan da kuke gani ya isa din wannan ƙasaitaccen, a cika duniya da su ba su kai wancan shi ɗaya ba. To kun ga sahabbai ma sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya saita su cewa wani matsayi da ka samu ƙila na dukiya ko na mulki, kada ya mai da kai ka dinga ganin kowa ba kowa ba ne ba. Ko 'ya'ya da kake da su waɗanda suka isa suka kai kawo, sun isa su yi komai, sun isa su faɗa a ko'ina, shi ma kada ya mai da ɗan adam ya dinga ganin wani ba komai ba ne ba. Ko nasaba, mu ne 'yan asalin garin, ko wani ba baƙi ba ne ba, ba su ba baƙi ba ne ba, ba ɗan gidan wani ba ne ba, ai baƙi ne. Wai bakunta ma laifi ce, wai bakuntan laifi ce, me yasa suka zo? Shine tawaye shi. To kaga wannan akwai gidadanci ƙwarai da gaske. Yana daga cikin ɗabi'u na 'yan jahiliya, yana daga cikin ɗabi'u na 'yan jahiliya, ɗabi'u da na 'yan jahiliya. Wani sahabi da ya ƙasƙantar da wani sahabi ya ce masa ɗan baƙan mace, saboda baƙar fata ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, Abu Zar, innaka mru'un fihi jahiliya ko fika jahiliya, ashe kai mutum ne wanda har yanzu akwai jahiliya a tare da kai. Ba a aibanta ɗan adam saboda cewa iyayensa ba wasu ba ne. Haka kawai ce masa ɗan baƙan mace. Ka san balarabe yadda yake jin larabcin shi, cewa shi balarabe ne, yana ganin daban ne da sauran mutane. To yana daga cikin shi ma waɗannan abubuwan, yana daga cikin abin da annabi ya yaƙa. Ya ce mumini baya suka, ya ce mumini baya suka, mumini baya sukan nasaban mutum, ba ɗan wane ba ne, ba jikan wane ba ne ba. Wani ma kawai sake dawaye uban shi, haka yake cewa kawai dawaye uban shi. Manzo Allah ya ce mumini baya sukan nasaba kowa. In ka ji mutum yana haka, annabi ya ce jahiliya ce a jikin shi, jahiliya ce a jikin shi. To wannan daga cikin abin da malai ke gaya mana, ru'yatul fadl alal ghair. Babu shakka wanda yafi matsayi yafi ɗaukaka shine wanda yafi jin tsoron Allah, shine yafi ɗaukaka. Kada ka ɓata lokaci akan nasaba ko kuɗi ko ɗaukaka, ka dinga jin shine abin da ya shine matsayinka, ka ƙi karatu, ka ƙi neman kuɗi, kawai kai ta takama da nasaba. Wal hamzu shine ya ce haka nan da nune, wallams da zunɗe. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wailun, azaba ta tabbata, likulli humazatin lumazatin, ga dukkan waɗanda suke yin nune da waɗanda suke yin zunɗe. An ce ɗayansu da hannu ake, ɗaya da ido ake yi. Wane ne ake yi da ido, wane ne ake da? Waɗansu daga cikin malamai suna ganin alhamzu da allamzu aibatawa suke nufi, aibata mutum. To me bambancin su? Suka ce allamzu shine aibata mutum a gaban shi, abin da Bahaushe yake cewa cin fuska. Kai har wani abu ne, kai haka isa, kai da waye, cin fuska. Wasu ka ce shine allamzu, aibata mutum a gaban shi, shine allamzu kenan. Alhamzu, allamzu, alhamzu kuma suka ce shine aibata shi in baya ne. Waɗansu malaman su haka suke cewa ba zunɗe da nune ba ne kaɗai, aibanta mutum idan yana nan shine allamzu, aibanta shi idan baya nan shine alhamzu. Haka waɗansu malaman suka fassara, wallahu a'lam. To dukansu dai haramun ne, ko dai zunɗe da nune ɗin a nuna wani domin a ƙasƙantar da shi, domin a yi da shi, ko kuma a aibanta shi, ko a ci masa fuska, dukansu haramun ne. Mala ya ce wal abathu, haka nan al'abasu. Mala ya ce abu wasa da wasa. Bai kamata cikakken mutum yanzu ya gama da afatin lisan, Yanzu kuma yana kawo zai tattauna akan waɗansu abubuwa waɗanda bai kamata mutum ya mai da hankalin shi a kansu ba. Daga ciki akwai al'abathu, wasa. Bai kamata mutum a ce ya ɓata lokutansa masu tsada a cikin abubuwan da wasa ba ne ba. Shi wasa ba shi da wani amfani, ba shi da wata rana. Kawai wani abu ne wanda za a yi shi kenan, lokaci zai tafi, wani lokaci dukiya ma ta tafi, amma babu wata riba da za a samu. Da haka mai hankali, cikakken mutum wanda balaga ta zo mishi, wasa na ƙananan yara ne. Kan kuma ta ma yana magana awwalu ma yajibu alal mukallafi ne, yana magana da mukallafi ne, cikakken mutum wanda ya balaga kuma yana da hankali. Ya ce to daga cikin abin da bai kamata a gan shi, bai kamata a gan shi a wajen wasa ba. Wanda daga cikin magabata yake cewa ai dama ya kai rashin hangen nesa mutumin da ya balaga ya ɓata lokuta a wajen wasa. Ya ce ya manta da abubuwan da ke gaban shi na mutuwa. Duka yanzu ranar da za mu mutu muke jira. Da yawa daga cikin magabata ana gani suna zauna kawai sai su fashe da kuka. Sai me yasa su kuka? Su ce ranar da za su bar duniya suke jin tsoro. Kamar abin da na sha faɗa cewa mutuwa fa da ake cewa wane ya mutu, ba kyauta ake mutuwa ba, wahala ake sha, wahala ake sha kawai. Amma kai ji kake an ce wane ya mutu, baka san yayi ba kan ya mutu. Mutuwa tana da ɗaci, tana da wahala. Hadisi a cikin Sahih Bukhari, Kitabun Riqaq, Nana Aisha ta ce yanda na ga manzon Allah ya rasu sallallahu alaihi wasallam, shine mafi ɗaukaka, ba halittar da Allah yake so kamar shi. Ta ce amma tun daga nan na san mutuwa ba su. Ta ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana saka hannu a cikin kwano, yana taɓa ruwa, yana shafawa a fuskarsa, yana cewa la ilaha illallah, inna fil mauti la sakar. Kai, mutuwa tana da magagi. Ɗan gatan Allah kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kake gani kawai wani lokacin mu kawai sa ake mutum ya mutu. Wato tashin hankalin kila wahalar da mutum ya sha a mutuwa ta fi ƙarfin. Kaga mutum yana jin ciwo, yana burge ma, yana jefa kafa, yana jefa hannu, ciwon baya da yawa. In ciwon ya ciwo, motsin ya motsa kafa ya burge ma ya haura haura ma bai isa ba. Shi yasa kawai sai ka ji an ce mutum ya mutu, shi kadai ya san abin da ya ji. Malam ya ce to wannan abin fa yana gaban mu, ga zama a cikin kabari. Wannan kowa sai ya samu kansa a wannan rayuwar ta barzaku, wata madakata tsakanin an bar duniya ba a je lahira ba. Wannan aikin fa yana gaban mu. Kun sha jin abin da ake faɗa, yadda malaman tarihi suke kawowa, kuma asarin ya zo da sanadi ingantacce cewa sai na Uthman bin Affan abin da ya fita da masa hankali a duniya shine kabari. Ba zai taɓa ganin kabari ba bai yi kuka ba. Har sai da da yawa daga cikin almajiransa mutanen suke tambaye shi, abubuwa da yawa sukan faru baka zubar da hawaye ba, amma kabari sai ya sa hawaye. Ya ce abin da yake sa na hawaye shine shi kabari Annabi ya gaya mana masauki ne daga cikin masaukan aljanna ko masauki ne daga cikin masaukan wuta. Ya ce ban sani ba kabari na wannan masaukin ne. An ba shi kyauta aljanna ba zai lissafu ba, amma har yanzu yana jin tsoron zaman kabari. Ga tashin alkiyama, kamar yadda nakan faɗa ce wannan su ake ce musu shiga uku. To wanda yake da waɗannan abubuwan a gabansa, in ji malam, ya ce kuma ya ɓata lokutansa a wasa. Mutum har farin gashi ya fara fito mishi amma ka gan shi a wajen wasa, gaskiya akwai matsala, ko ya yi da ko bai yadda ba jama'a, wallahi da matsala. Sun ce wa in kaga farin gashi, in ji wanda daga cikin masu hikima, ya fara fitowa mutum, wai ita mutuwa cinye mutum take, to kafin ta cinye sai ta shishirya, gishiri ne ta fara baɗa maka, tana gaya ma ga ta nan za ta zo ta cinye ka. Alatin ɗinka ake idan farin gashi ya fara fito maka. Duk da an ce farin gashin yanzu wai baiwa ce ko? An ce akwai wai na baiwa. Babu shakka dai akwai abin takaici yadda mutane suke ɓata lokutansu akan wasanni, ko dai aikata wasannin ko kallon wasannin. 'Yan kallon bal ba zan taɓa ku ba, ba zan taɓa ku ba insha Allah. Wasa dai baya da amfani. Lokacin minti hudun ya cika?